Dukkan wanda ke nan wuri, ranka da masoyi ne, amini ne, kuma ana tare da shi. Kuma saboda nuna ƙauna da zumunci da tare, tun daga can suka ce mu taho a zo a yi maka kai ma murna, wanda ɗaya daga cikin alheranka ne ya kawo mu a wannan matsayi da muke ciki duka baki ɗaya. So wannan abin murna ne, abin farin ciki ne gare mu, kuma mu zo mu maka murna, mu maku fatan alheri, ko mu jaddada biyayyar mu da goyon bayan mu gare ku, kuma da shawarwari, duk abin da ake so a yi domin mu ciyar da jihar Katsina baki ɗaya. Ko mu ƙara godiya gare ka da shugaban mu, jagoran mu, Malam Dikko Umar Radda, bisa ƙauna da yarda da amincewa da ya nuna mana, ya danƙa mana wannan amana. Kuma cikin yarda Allah ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Muna sa ran insha Allah za mu yi kyakkyawan jagoranci da shugabanci wanda da izinin Allah za a kai ga nasara insha Allah. Muna yi muku fatan alkhairi, muna kuma fatan Allah subhanahu wata'ala ya maka jagora, Allah subhanahu wata'ala ya sanya a ce gwamma da aka yi, Allah kuma ya ƙara kawo babban rabo a gare mu duka baki ɗaya da mu duka. Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan jam'iyya ta kawo gwamnati, daga gwamnatin tarayya har ta jiha da ƙananan hukumomi, dukkan matakai na jihar Katsina. Allah sa a samu sabon canjin da za a ce gwamma da aka yi gare ka. Hau tsotsai da asara a rikici da dukkan abin da ba a so, Allah ya kare mu shi. Yadda kuka shigo wannan wuri da sa'a, Allah ka sanya a ce an fita da sa'a nan da nasara. Allah ya sa jihar Katsina ta alfahari da ku, da Najeriya ta alfahari da ku. Allah ya sa ku kawo mana alhairan da dukkan mu ba mu zato a nan ciki. Ranka dai, kamar yadda ka gani, dukkan mutanen nan wallahi babu wanda bai nuna kyakkyawan zato a gare ka ba, babu wanda kuma bai nuna kyakkyawan cewa akwai a yaƙini cewa insha Allah za ka kawo canji a wannan wuri ba. In fact, mutanen ma mun so su fi haka. In fact, mun taho da su ne, mun biya sun dabawa, mun yi biye biye. So wannan kaɗan daga cikin wanda duka gani ne, amma jama'a da ke fatan alheri gare ka, jama'ar da suka nuna soyayya, wallahi suna da yawa ƙwarai da gaske. Domin yadda muka je majalisa, mutane da yawa muka taho da shi nan, ina tabbatar da cewa wurin nan kila ba za mu shige shi.
Kai ai ya san inda ka tsaya lokacin gwamnati, ya san in da bai ci ba ya ci.
Dukkan jama'a
Shi Bishir Gambo, shi dan Gambo.
Kowa nan yana shirye ba da goyon bayan shi domin ci gaban jihar Katsina, ci gaban jam'iyyar APC da tafiyar Malam Dikko Umar da kuma shugabanmu na Najeriya Bola Ahmed.
Da bai ci ba ya ci. 100%.
Insha Allah.
Insha Allah.
So da wannan mai ranka da zan bar kowa nan, wani wanda aka sani an san shi, wanda ba a sani ba kuma su gabatar da kansu domin gobe, ranka da insha Allah. Kuma da wannan za amfani da wannan dama, gashi daga majalisa Umar Alibin da ya bani saƙon takarda in kawo maka, eh, insha Allah. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske.
Ana ɗauka.
Murya ta shaƙe sai waya.
Gaskiya ne.
Allah sa albarka. Dama dai essentially kai tuni ya kamata ka gane cewa you are on the path na wannan abun ka. Tuni ya kamata ka gane haka, domin abubuwa idan mutum zuciyar shi mai kyau ce, to ya tunanin abun kyau zai fito, domin Allah bai taɓa hidin aya bata zuwa haka nan. Hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Ba wasa bace ba. In dai abun alheri ne, to kai kan shi Allah ka samu shi wannan yaƙini cewa haka yadda ya ce hakan zai. To kuma that is how you started. Kuma ni I saw the light in you. Na ce abin da ya kamata shine mu dama da muka ɗan daɗe in the system, kyau mu kama mu waɗanda ke towa. That's mentorship. Mu kama ta da mu ma haka aka kama a wasa 22 lokacin da aka fara sa na shi mukamin gwamnati. I think Abu Ibrahim was only 45, yana director na federal director Abuja. Shi ya kama cikin harkar nan, ni da Malam Hadi Balarabe.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So kaga shi sanya mutum ya kyautata niyyar shi da zuciyar shi ne fundamental. Kuma zama da amana da shugaba ba ƙaramin al'amari ba ne ba. In fact, waɗannan are the major qualities that endeared you to him, His Excellency the You should know this. To kaga tun da mutum ya san haka, ko kuma ka samu privilege na sanin haka, sai ka ƙara riƙe su.
Da izinin Allah.
Eh, ƙara riƙe wannan amana kana kuma da your dexterity and hard work din should be maintained because shi ke bringing out result.
Insha Allah. Gaskiya ne.
Mutum ya zama yana da focus, conscience ɗin shi is very clear kan shugaban shi. To cikin ikon Allah.
Na ji kamar ka ce 2022.
22 years ago.
22 years da fara.
22 years. Yawwa, 2022.
22 years.
Okay, na gane.
Yes.
Yawwa, 22 years back.
Ya fara tsinka.
2 years back.
Yanzu ban da contemporary Katsina Local Government wanda ke da 30 8 years, 40 years babu cikin business ɗin nan.
Babu, gaskiya ne. Gaskiya babu.
Sakatare, Kaga ai sai gode ma
Sai godiya ga Allah, gaskiya ne, gaskiya ne.
Virtually I have served every governor in the state from Sa'idu Barda to date.
Gaskiya ne.
An godiya ga Allah.
Kaga me mutum zai To ai kai ba kake bane ba.
Gaskiya ne. Gaskiya Allah ne ke
Kai da ganin wannan Allah ne ke Kuma kai sai ka duba inwards ka ga menene kake yi wanda zaka gyara, menene kake kuma wanda zaka inganta da kanka.
Gaskiya ne.
Maybe cikin some of your actions and inactions akwai abubuwan da Allah ke jin daɗin su cikin wannan.
Gaskiya ne.
To sai mutum ya riƙe su. Kai ma you should reflect on that.
Gaskiya ne.
You should reflect on that. Shi yasa kullum za ka ga ayoyi na tawa sai a ce ma afala ta'qilun, afala tadhakkarun, ba ka tunani, ba ka hankalta kai. To ai yana nan gare ka kai kanka ishara ce.
Gaskiya ne.
Ishara ce, ishara ce. Allah shi ne.
Amin.